بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi, 3 ga watan Rabi al'awwal, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan Oktoba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kuku Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, tafsirin Suratul Isra, wanda muke gabatarwa a wannan masallacin daidai wannan lokacin. Yau shine zama na uku, kaset na uku a cikin jeren giyar tafsirin wannan surar wanda muke gabatarwa. Har yau dai muna cikin aya ta farko, wanda nake buƙatar Alaramma ya sake maimaita karanta muna wannan ayar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allahu akbar. To a inda muka kwana jiya, mun kwana ne a farko-farkon wannan tafiyan mai albarka, inda aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam aka je da shi zuwa ga rijiyar Zamzam. Mun yi bayani mala'ika Jibril ya tsaga cikin shi ko? Ya fito da zuciyar shi, ya wanke ta da ruwan Zamzam, sannan ya cire wata tsoka daga cikin wannan zuciyar ta Annabi, ya ce haza hazu shaitan, wannan shine rabon shaiɗan, sannan ya watsar da ita. Sannan ya wanke sauran ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam da ruwan Zamzam. Aka zo da tasa ɗauke da imani, ɗauke da hikima, aka cika cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, sa'an nan aka ɗinki ga baki ɗaya, wanda duka mu yi bayani akan wannan jiya. Wanda wannan ya samu ka ɗauki wani point, wata nukuda a wannan gurin, shine muhimmancin ruwan Zamzam. Mun ga za a yi wannan tafiyan mai albarka, wadda sai an shirya jikin Annabi, domin ba kowane jiki ke iya ɗaukar irin wannan tafiyar ba. To a shirya jikin Annabi, gashi an wanke zuciyar shi da ruwan Zamzam ko? Kuma duk an wanke cikin shi ga baki ɗaya da ruwan Zamzam. Wannan ya nuna ruwan suna da matuƙar daraja, tare da kasancewar ruwan suna cikin masallaci mai alfarma, wanda shine mafi alkhairin guri a doron ƙasa ga baki ɗaya. Idan ka auna tsakanin rijiyar Zamzam zuwa ɗakin Ka'aba, za ka tarar da tafiya ce ta mita 20. Tsakanin ɗakin Ka'aba da rijiyar Zamzam tafiya ce ta mita 20 kacal. Kun ga akwai kusanci mai yawa. Akwai ma idaniyar ruwa ta wannan rijiyar wadda ke ba rijiyar ruwa, wadda daga gindin Ka'aba take fitowa daidai inda Hajarul Aswadi, wanda za mu zo kan wannan. To wannan rijiya ce mai albarka wadda Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin Al-Asqalani ya yi lissafi, duk da yake akwai abin dubi cikin ingancin wannan lissafin. To amma rijiya ce wadda ta kai shekaru 5,000 tana ba da ruwa. Mu dubi tsawon lokacin da rijiya ke ɗauka ta lalace ta kafe ko? To amma wannan rijiyar ta ɗauki shekaru ɗai-ɗai-ɗai har shekaru 5,000 tana ba da ruwa. Tun lokacin da mala'ika Jibril ya gina ta. In kowace rijiya ɗan adam ke gina ta, to ita mala'ika Jibril ya gina ta. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, a Sahhu Kutubil Musannafa, hadisi na 3364 da 3365. Yana a Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabiru tahta al-Mihna, hadisi na 3250, cewa Ummu Ismail tana a wannan gurin tare da ɗanɗanta Annabi Ismail, tare da guzurin da Annabi Ibrahim ya aje musu. Guzurin sai ya ƙare, ba su da abin da za su ci. Kuma a wannan lokacin garin Makka ba kowa sai su, daga su sai zafin rana, ba gida gaba, ba gida baya, ba gida dama, ba gida hauni, ba wata alama ta wani abu mai rai wanda ke motsi a wannan gurin. Ɗayan gefen ma ga alamun inda harsashen ginin Ka'aba yake, babu ma ginin na Ka'aba. Lokacin da ma Annabi Ibrahim ya aje ta zai wuce, sai da ta rugo tana mamaki, ka ɗauko matarka da ɗanka wanda ɗa ɗai ke gare ka a duniya. Kuma a wannan lokacin Annabi Ibrahim ya wuce shekaru 100 a duniya.
Ɗa ɗai ke gare ka, ka ɗauke ta ka aje ta, ka juya ka bata baya, ka yi ta tafiya. Tana mamaki. Tattare Annabi Ibrahim, tana mamaki, ta ce, shin Allahu amaraka bi haza? Shin Allah ne ya hore ka da wannan? Allah ya ce ka aje mu a wannan gurin? Allah ne ya ce ka aje mu a wannan gurin? Annabi Ibrahim ya ce na'am. Ya kada ka ya nuna mata Allah ya ce, ta ce to wucewa ka izan la yudayyi'una. Tun da dai har Allah ya ce ka aje mu a wannan gurin, to na tabbatar da Allah bai tozartar da mu. Ci gaba da tafiyarka. Annabi Ibrahim ya miƙe ya bar wurin, sai da ya kai bayan gari, sai tausayi ya kama shi. Ya ɗauka mata ta ya aje nan, ya ɗauka ɗani ya aje nan, guri wanda bai da alamar cewa ɗan adam na iya rayuwa. Sannan gashi ya yi wannan ne bisa ga horon Allah. Dama Annabi Ibrahim ba wanda ya kai shi bin Allah, ba wanda ya kai shi ma Allah ɗa'a. Sai Annabi Ibrahim ya juyo ya dubi wannan garin, ko kuma ya dubi wannan dajin, wannan hamadar, ya ce rabbana inni askantu min zuriyati.
Rabbana inni askantu min zuriyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun.
Annabi Ibrahim ya daga hannu ya roki Allah ya ce rabbana ya Ubangijinmu, inni askantu min zuriyati biwadin ghairi zi zar'in. Lalle ni na zaunar da zuri'ata, na zaunar da wani ɓangare na zuri'ata a wani rafi wanda ke ba ma'abuci shuka ba, wanda bai da wata shuka, hamada ce kurum, inda baitikal muharram. Ya Allah, na aje su ne gurin ɗakin ka wanda yake mai alfarma. Ashe kun ga to a lokacin Annabi Ibrahim ya san Ka'aba na da alfarma ko? Ya san wannan masallacin masallaci ne mai alfarma. Rabbana li yuqimu salat, ya ce ya Ubangiji na aje su wannan gurin ne domin su tsayar da sallah. Sai ko gashi Allah ya karɓi addu'ar Annabi Ibrahim. Babu inda ake sallah a duniya tamkar gindin ɗakin Ka'aba cikin masallaci mai alfarma ko? Wurin ma ya kasance alƙiblar musulunci ta duniya ga baki ɗaya. Duk wanda zai sallah dole ya kasance nan yake dubi ya yi sallah. Kuma wuri ya kasance ba mutane ɗaya ke sallah gurin ba wallahi. Akwai mutane, akwai aljanu, akwai dabbobi daban-daban. Ka duba littafin Akhbaru Makka na Imam Abul Walid Muhammadu ibn Abdullah bin Ahmad al-Azraqi. Wallahi ya zo da kisa mai ban mamaki. Abdullahi ɗan Amr ɗan As yake ba da labari. Ya ce wata rana, ya ce ana ta ɗawafi, masu ɗawafi na ɗawafi, masu sallah muƙamu Ibrahim suna sallah muƙamu Ibrahim, masu me suna me. Ana cikin haka kawai sai suka hango wani irin ƙaton maciji, wani irin kumarcin maciji ya zaɓi wata ƙofa daga cikin ƙofofin masallacin Ka'aba ya shigo. Ya shigo har cikin masallacin. Wannan macijin ya ɗaga kai ya kalli Ka'aba, ya kalli masallacin, sai ya koma ya je ya yi ɗawafi har guda bakwai. Ya gama ɗawafi guda bakwai, ya dawo bakin muƙamu Ibrahim, ya tsayu a wannan gurin, ya dona kanshi, ya tayar da kanshi haka, ya dona kanshi yana sallah har ya kammala sallah maqamu Ibrahim. Bayan ya gama sallah sa'an nan ya zo yana kallon Ka'aba yana addu'a. Abdullahi bin Amr ya ce sai na taso, ni da waɗanda muke tare da su, muka tarar da shi, muka gama shi da Allah, muka ce idan za ka koma kada ka bi cikin garin Makka, domin cikin wannan garin akwai ƙauyawan mutane, akwai wawaye waɗanda ba mamaki za su yi ƙoƙarin su cutar da kai.
Idan za ka koma, ka bi ta hanya kaza, ka bi ta guri kaza, sai ka sulale ka koma. Domin hankali ga baki ɗaya ya dawo kan macijin. Macijin da ya ƙyale su bai yi musu komai ba, sai maciji ya ɗaga kai sama haka, yana kallon ɗakin Ka'aba. A ƙyafta ido haka, ko da aka duba ba a ga maciji ba, ya ko ƙasa ko sama. Haka ma Imamul Azraki ya zo da ƙisar wata tsuntsuwa wadda ba saba ganin tsuntsaye masu irin siffarta ba, ga ta da dogayen ƙafafuwa, ga ta da dogon wuya, sa'annan ga ta da baki mai tsini. Ita ma wannan tsuntsuwar ta shigo masallacin na Ka'aba, tana dube-dube haka, tana dube-dube, sai ta hango wani mutum, sai ta hau kafaɗan mutumin yana ɗawafi, ya je zagaye bakwai da ita. Wannan mutumin ba wanda ya san kowa ne ne, shi kuma ɗawafi kawai yake, yana ta kuka, yana gewaye ɗakin Ka'aba, yana ta kuka, Allah ɗaya san ko shi wane ne. Bayan ta gama, ta je daidai makamu Ibrahim ta yi waɗannan raka'o'in. Mun sa akwai raka'o'i biyu da ake makamu Ibrahim ko? Alaranmu, ko kana iya tuna muna?
إن
Wattakazu, wattakazu.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
So kaga akwai kira'a wattakhizu min maqama Ibrahim musalla ko akwai kuma abin ga wattakhazu da wattakhizu, duka akwai waɗannan kira'o'in. So wannan muqama Ibrahim din, a daidai wannan gurin wannan tsuntsuwar ta zo ta yi sallah, ta ɗaukaka haka, sai aka samu wasu wawaye sai suka damƙe tsuntsuwar. Su ba mamaki sun ga nama. Sai aka ji tsuntsuwar tana fidda wani sauti wanda ba a saba jin wannan irin sautin ba. Tsuntsuwa sauti take fitarwa, sai da hankalin kowa ya tashi a cikin wannan masallacin. A bisa cila suka saki ta, tsuntsuwar ta taka ta gama abin da take cikin masallacin, sa'an nan ta fira ta fita. Don haka ba duk wanda kake gani cikin masallacin ma yake ɗan adam ba. Akwai wanda ɗan adam ne, akwai wanda ba ɗan adam ba ne. Annabi ya karantar da mu irin wannan. Aljannu ma kashi-kashi ne. Akwai waɗanda tsuntsaye ne, akwai waɗanda macizai ne, akwai waɗanda Allah ya musu jiki irin na ɗan adam, sukan shiga cikin masallacin su zo su yi sallah, su yi ibadodi. Don haka Annabi Ibrahim ya yi addu'a ga wannan garin, ya ce rabbana li yuqimus salat, ya Ubangiji na aje ɓangaren zuri'a ta a wannan gurin domin su tsayar da sallah. Wannan ko ɓangaren na zuri'ar su ne ke tsayar da sallah har a yau. Waje al'afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuquhum minas samarati la'allahum yashkurun. Ya roƙan musu mutane su riƙa tururuwa zuwa ga wannan garin. Zuciya kowa na wannan gari in dai mai imani ne. Kowa Allah Allah yake ya je ko? Don haka jama'a jama'a zuwa ake duk shekara, mutum miliyan 2 su zo su yi aikin haji su koma, masu umra dare da rana, ba sa'ar da ba wani wanda yake cikin garin Makka domin aikin haji ko kuma domin umra. To Allah ya ce, Annabi Ibrahim ya ce warzuquhum minas samarati, ka azurta su daga 'ya'yan itace da shukoki, la'allahum yashkurun, la'allaku da za su gode maka. Sai Allah ya ɗauko arziki wanda yake a gefen ƙasar Sham sai ya kawo shi ƙasar Ta'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka ɗauke wani gari daga Sham aka kawo shi daidai nan Ta'if, aka raye wannan garin ya kasance wuri ma'abuci shuka inda mutanen Makka suna samun 'ya'yan marmari ana shigo musu da su. Sa'an Allah ya azurta su da ruwan Zamzam. Domin ko Ummu Ismail ta zauna tare da Annabi Ismail da ɗan dabinon da 'yan ruwan da ya aje su suka ƙare. Ta Shiga wahala, ta je bisa dutsen Safa, ta je bisa dutsen Marwa, wanda ya zamo asalin Safa da Marwa, kamar yadda muka taɓa karatu akan wannan, ba buƙatar maimaitawa. To wanda daga ƙarshe tana tsakanin wannan sa'ayin tsakanin Safa da Marwa, tana neman maɗanta ruwa, yana ce yana shure-shure, yana batun mutuwa. Kun san yadda uwa take ji ko? Idan yaro yana cikin tashin hankali, jinjiri, sai ta ji wani motsi, sai ta ce sah, da kanta take sah, yana nufin uskut. Ta ce makanta saurara ki saurara. Sai ta ji alama, ta yi magana, ashe mala'ika Jibril ne Allah Maɗaukakin sarki ya aiko. A daidai wannan lokacin mala'ika Jibril sai sa ƙafar shi ya dake ƙasa. A cikin ruwa ya zo da shakka, hadisi ne na Abdullahi bin Abbas, ko kuma ya sa fiffike shi da ke ƙasa, wannan bugun da ya ma ƙasar sai ƙasa ta buɗe, sai ruwa suka riƙa bugowa. Tana hango ruwa sai ta rugo, ta zo gun waɗannan ruwan ta riƙa kamfatarsu, tana kamfatarsu, tana ƙoƙarin ɗiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yarhamullahu umma Ismail laula annaha ajilan lakana zamzamu ainan ma'ina. Ya ce Allah ya yi uwar Annabi Ismail rahama. Ya ce ba dan da ta yi gaggawa tana ɗiba ruwan tana batun ta tara ba, da ta ƙyale ruwan a haka nan, da wurin ya kasance marmaro wanda yake gudana. To amma bai zamo marmaro ba, sai ya zamo rijiya, wadda wannan rijiya ce ɗaya game duniya, wadda a kullum safe ana ɗiban lita 150,000 na ruwa a cikinta. Idan lokacin aikin hajji ne ma, ko kuma lokacin umra ta azumi, a kullum safe ana ɗiban lita ɗaiɗaiɗai har lita 450,000 a cikinta. Kuma wallahi wannan rijiyar ba ta taɓa kafewa ba. An yi lissafi cewa lokacin aikin hajji cikin ba a yi ba ana ɗiban lita 8,500,000 a cikin wannan rijiyar. Ka ku ga ko wani gulbi aka ɗibi lita miliyan 8 suke shaye an kafe shi ko? Ko wani gulbi aka ɗibi irin wannan, to za ka tarar da wannan gulbin ƙarshenta an kafe shi. To amma wannan rijiyar ta ɗauki wannan lokaci shekarun 5,000, sai fa wani lokaci sadda ƙabilar Jurhum. Jurhum su ne mutanen da suka taso daga ƙasashensu, suna akan hanya sai suka tarar da Ummu Ismail tare da rijiyar Zamzam ita kaɗai a cikin daji. Suka nemi su zauna tare da ita, ta ba su dama. Dama ita tana neman ta samu 'yan adam waɗanda za ta zauna tare da su ko? Waɗanda a cikinsu Annabi Ismail ya tashi ya girma, bayan ya girma kuma a cikinsu ya yi aure. Su ne ƙabilar Jurhum. Suka aika aka ɗauko danginsu suka dawo nan suka tare. To daga baya sai suka yi dabara suka mallaki gurin. Maimakon ɗiyan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, sai suka ƙwace gurin suka mallaki shi. Tafiya na tafiya ma sai al'amarinsu ya ɓaci, suka zo suna sata cikin ɗakin Ka'aba, suna aikata ayyuka na ɓarna, kyaututtuka da ake kawowa ɗakin Ka'aba ana ajiyewa suna sacewa, suna ɓarna daban-daban, ɓarna ta yi yawa. Ubangiji ya yi fushi da su, ya yi nufin anafin ya kore su daga garin Makka. Sai Allah ya sa rijiyar ta Zamzam ruwanta suka yi ƙasa. Shi kaɗai ne lokacin da aka samu ruwan Zamzam a ce sun zan babu su a duniya. A wannan lokacin ma aka zo musu da yaƙi, suka kwashi zinarin da yake cikin ɗakin Ka'aba da wanda yake wannan gindin Ka'aba ga baki ɗaya suka zuba cikin rijiyar suka rufe. Suka rufe rijiyar, ta ɗauki tsawon lokaci a rufe. Tsit kake ji babu rijiyar Zamzam, babu labarinta, har mutane suka mance da akwai wani abu da ake kira Zamzam. Sai fa lokacin Abdulmuttalib, bayan sama ga shekaru 1000, wata rana yana bacci a cikin Hijir Ismail, Wanda ɓangare ne na ɗakin Ka'aba, wani guri kewayayye haka wanda an ɗauko gina shi za ta kai zuwa ga ƙirjin mutum, amma ko ba a da gama ginin ba. To a irin wannan gurin wanda ake kira Hijir Ismail na Abdulmuttalib yake kwanci, kamar yadda Imamu Ali yake ba da labari. Za ka iya samun labarin a littafin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi, shine hadisi na 20. Sa'an Ibn Hisham ya zo da shi a cikin Sira, juz'in farko, shafi na 276. Sa'an Imamul Fakihi ya zo da shi a cikin littafin shi na Akhbaru Makka, juz'i na 2, shafi na 16. Ali bin Abi Talib ya ce wata rana Abdulmuttalib yana kwance cikin wannan gurin da ake kira Hijir Ismail, yana bacci. Ya ce sai wani mutum ya zo mishi. Wannan mutum ya ce mishi, ka gino barra. A cikin bacci aka ce mishi, efir barra, ka gino barra. Faƙala, ya ce, wa mal barra, menene barra kuma? Sai wannan mutumin ya tafiya shi. Gobe ya dawo ya kwanta a gurin, aka ce mai shi gino madanuna. Ya ce ko mine ce, mice ce madanuna? Aka ƙyale shi. A karo na uku aka zo mishi aka ce ka gino Taiba. Ya ce mice ce ɗaiba kuma? Aka wuce aka ƙyale shi. Shi dai mamaki yake, yana ba uwa labari, cikin dare sai a ce mini gino ɗaiba ko kuma gino madanuna ko kuma gino barra. Ya ce ni ba sa abin da ake nufi ba. Daga ƙarshe sai aka ce mishi gino Zamzam. Ya ce wa ma Zamzam? Ya ce mine ne Zamzam? An ka ce ai rijiya ce wadda ba ta kafewa. Aka siffanta mishi siffar rijiyar da kuma inda take. Gari na wayewa ya ce kai, wallahi wannan mafarkin gaskiya ne. Ga haka fakama ya hafiruha, ya miƙe yana ta gina rijiyar. Fakana ya hafiruha haisu ni ita lahu, inda aka siffanta mishi ita yana ta gina. Ƙuraisha suka zo suka ce ma haza ya Abdul Muttalib, menene kuma wannan? Ya ce umirtu bi hufri Zamzam. Ya ce ai an hore ni da in sake gina rijiyar Zamzam. Sai suka kama dariya, kuma wani abu ne ake kira Zamzam? Sai su wuce. Ya ci gaba da aiki shi. Falan mako shifa anhu, lokacin da aka buɗe mishi daidai bakin rijiyar, ya ga gagabar bakin rijiyar nan, wa basaru zabya, suka ga ɗan bariwa na zinari wanda ƙabilar Jurhum suka sa cikin rijiyar suka jefa suka rufe. Ƙalu ya Abdul Muttalib, suka ce ya kai Abdul Muttalib, inna lana haqqan fiha, ka sani wannan rijiyar ba ta kaɗai ba ce, muna da haƙƙi a cikinta. Inna hala bi'ru abina Ismail, lallai rijiyar kakanmu ce Annabi Ismail. Abdulmuttalib ya miƙe ya aje abin gini, ya ce ma hiya lakum, ya ce wallahi wannan rijiyar ba taku ba ce, inna ma khussistu biha dunakum, ni fa aka keɓance da ita ba tare da ku ba. Suka ce wallahi tamu ce tare da ka. Ya ce a'a. Suka ce to aje a yi hukunci. Ya ce ina za a je? Suka ce to aje wajen bokan yawanci kahinatu Bani Sa'ad bin Huzaim, wata mugunyar bokayya ce mai gani har hanji. To aje gurinta, kuma ƙasar Sham take, tafiya ce mai nisa. Idan ka kwasa daga garin Makka ka ce za ka je ƙasar Sham, to ya wuce ka ce za kana Legas. To can ne kuma za su ji yanzu domin a yi hukuncin wannan rijiyar. Suna ganin akwai albarka. Sa'an nan gashi ma an fara ganin barewa katuwa ta zinari, zinarin miliyan nawa ne wannan?
Don haka Abdulmuttalib ya hau abin hawa tare da dangi ne. Kowane gida daga cikin gidajen Makka suka ba da wani representative, wani wakili ko wakilai suka hau dawaki ko kuma raƙumma, aka kama hanya za a je wajen wannan bokanyar. Yawa ce ce. Suna tafiya kan hanya sai ruwan Abdulmuttalib suka ƙare tare da dangin Abdulmuttalib. Don haka ya ce, ku ‘yan muna ruwa mu sha, kun ga ruwanmu sun ƙare. Suka ce, ina, wallahi ba za mu ba ku ruwa ba, ai sai dai ku mutu wannan gurin. Kaga da sun mutu za su koma su gaji rijiya da abin da ke cikin rijiya ko? Aka zauna shawara, Abdulmuttalib ya ce ma mutanen shi, to menene shawara? Kun ga sun hana mana ruwa. Suka ce, ra'ayinka shine namu, abinda duk kace shi za mu yi. Ya ce, to da mu mutu nan dabbobin dawa su zo su ci gawawakinmu, gwamma kowa ya gina ma kanshi kabari, wanda duk ya mutu sai mu rufe shi. Kun ga na ƙarshe shine ba zai samu mai rufewa ba ko? Ya ce, to kaga akwai kaburburan mu duka, na ƙarshe kaɗai ne bai samu kabari ba. Mutum guda gawar shi ta tozarta ya fi gawawakin mu gabaki ɗaya su tozarta. Suka gina kaburbura, suka zauna suka yi jiran mutuwa. Mutuwan nan bata zo ba. Abdulmuttalib ya ce, kai jama'a, ya ce shi wai ba za mu yi tafiya cikin ƙasa ba, mu nema mu dudduba gabas yamma, la'alla ko da Allah zai shayar da mu ruwa. Sahabbai suka ce, mu ma muna ganin haka. Ya ce, don haka ku tadda raƙumman ku mu tashi mu je. Suka tadda raƙumma. Faƙala li ashabihi irtahilu, ya ce ma mutanen shi, ku tashi mu je. Kowa ya hau raƙuma ya tashi ya buga. Abdulmuttalib shine shugaba, don haka shi zai hawa ƙarshe ko? Kun ga ba irin yau ba da shugaba shi zai shiga farko, a'a shi ne ƙarshe. Falan ma jalasa ala naqatihi, lokacin da ya zauna akan taguwar shi ya daidaita akan ta, fan ba asabihi, sai raƙuma ta miƙe da shi. Tana miƙewa in fajarat ainun min tahti hufiha, in fajarat min tahti hufiha bima'in azbin, ruwa masu daɗi suka riƙa ɓuɓɓugowa ƙarƙashin inda takonta yake. Sai ga idanun ruwa sun kama ɓuɓɓugowa. Fa'ana ka sai ya durƙusar da ita, ya ce yanzu kan tafiya ta dakata. Ya ce mai uwan shi ku sassauko. Suka sassauko, suka ɗebi ruwa suka sha, suka shayar da raƙumansu. Bayan sun gama sai suka ga waɗancan suna kallon su. Sai ya ce, ku je ku kira su, ku ce musu su zo, halummu ilal ma'i, ku zo zuwa ga ruwa. Faqad saqana Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya shayar da mu, ku zo ku sha. Kamar wasa fa suka zo suka ɗibi ruwa suka sha, suka yi duka abin da suke da ruwa lafiya lau. Bayan sun gama sha, sun ɗibi guzuri, ya ce to yanzu kam sai mu nufaci ƙasar Sham. Sai ƙabilolin nan suka koma wasu wasu, suka yi shawara, suka yi ƙusƙusniya, sun maƙalu ya Abdul Muttalib, suka ce ya kai Abdul Muttalib, qad wallahi qudiya laka, tabbas wallahi an yanke hukunci gare ka tun ba a je wajen bokanya ba. Innal ladhi saqaka hazal ma bi hazal falat, wanda duk ya shayar da kai waɗannan ruwan a wannan hamadar, to lahuwal ladhi saqaka zamzama, shi ya shayar da kai Zamzam. Don haka rijiyar Zamzam taka ce, in talik fahiya laka, ka je taka ce. Fama na hannu bi mukhasimi ka, mu ba mu zamo yanzu masu jayayya da kai cikin rijiyar ba. Don haka suka miƙa wuya aka dawo, rijiyar ta kasance ga hannunsu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, har ya wuce, Banu Muttalib suke riƙe da rijiyar Zamzam, su suke shayar da alhazai ruwa. Akwai lokacin da ma Annabi ya ce, ya ku Banul Muttalib, ku ɗebo mini ruwa in sha. Ya ce ba don kada a yi jayayya da ku ba, da na je ni ma na ja gugar da kaina na ɗebo. Idan Annabi ya ɗibi ruwan nan, kowa ya gani, To kowa zai ce sai ya ɗiba shi ma da kai shi. Kun ko ga za a ƙwace guga ko? Za a katse giyar guga wajen kokowar kowa sai ya yi kwaikwayo da Annabi Muhammad. To a wannan lokacin da aka sake gina wannan rijiyar take ba da ruwa har zuwa yau bata taɓa kafewa ba. Bata taɓa kafewa ba. A shekara ma ta 244 bayan hijira, a wannan zamanin masu Imamul Bukhari dai ire-irensu suna raye ko? Shekara ta 224 bayan hijira. Ruwanta mutane sun zaci kamar sun ɗanyi ƙasa-ƙasa. Don haka aka shiga garin tono su aka ga ruwa na ta bulluƙa can ƙarƙashi suna ta hituwa. Iyaka dai aka ce to a ƙara bakin rijiyar, aka ƙara mai faɗi. To tun sannan ba a sake canza bakin rijiyar ba, yana nan yadda yake. Ruwa ne ke fita gare ta dare da rana. Sa'an nan idan an ɗibi ruwanta, abin mamaki, wannan rijiyar idan aka sa guga aka ɗiba ko aka sa injimin jan ruwa, ai ta ɗiba amma ko ba su ragewa. Sannan idan aka kashe injimin jan ruwa kuma, ruwan kuma za su yi zaman su inda suke, ba za su ƙaru su yi ta zubowa ba. Haka ruwan wannan rijiyar suke. Rijiya ce mai ban al'ajabi, rijiya ce mai girman gaske, wadda Abdullahi bin Abbas habarul umma yake cewa ma'u zamzama ainun min uyunil janna. Ya ce wallahi idanuwar ruwa ne daga idanuwar ruwan aljanna. Idanuwar ruwa ne daga cikin idanuwar ruwan aljanna. Mai son ya sha ruwan aljanna tun a nan duniya to ya ɗibi ruwan Zamzam ya sha. Wanda ko ya sha ruwan aljanna anya wuta na ƙuna shi? Muna da wani hadisi, duk da yake bani da tabbaci ingancin shi, cewa ruwan Zamzam ba su haɗuwa cikin jikin mutum tare da ƙunar wuta. Har abada kana shan ruwan Zamzam to wuta ba za ta ƙone ka ba. Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba a littafin shi na Al-Musannaf ya zo da asar daga Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda irin wannan asarin mun same shi daga a cikin littafin Sharhu Ma'anil Asar na Imamu Tahawi a ainihin shafi na 31, juz'in farko shafi na 31, juz'in farko hadisi na 31, Sharhu Ma'anil Asar juz'in farko hadisi na 31, an samu mai kama da shi cewa anna zinjiyan, wani bakar fata ya fada cikin waƙa a fi Zamzama, ya fada cikin rijiyar Zamzam wajen gogoriyon jan ruwa, famata sai ya mutu ciki. Idan mutu ya mutu cikin rijiya kuma ko ta dabba, menene hukunci? Za a kwashe ruwan rijiyar ko? Don haka sai aka sa wani mutum ciki, aka ce ka shiga ciki ka kwashe ruwan rijiyar. Ya shiga cikin wannan rijiyar ya fara kwasa, sai ga ruwa na bulbuluwa ta gehen ɗakin Ka'aba. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce mishi, da dalwaka, ka sanya gugarka min ƙibalil ainin lati talil bait awai rukun, ka sanya gugarka ta gefen inda maɓuɓɓugar ruwa wadda ke fuskantar ɗakin Ka'aba take. Dama tsakanin ɗakin Ka'aba da rijiyar mita 20 ne, ba nisa. Don haka ruwan ma suna da alaƙa da ƙarƙashin ɗakin Ka'aba, ruwan wannan rijiyar. Sannan ga su ruwa ne daga cikin ruwan aljanna. Ga albarkar da ke cikinsu ta kasance wasu ruwan aljanna. Kuma na biyu, Abdullahi ɗan Abbas ya ba da labari, hadisi na al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Kabir, Imamu al-Azraqi ya zo da shi cikin Akhbaru Makka, cewa ja annabi sallallahu alaihi wasallam ila Zamzama, annabi ya zo marijiyar Zamzam, ya ce fa na za'ana lahu dalwan, sai muka ciro mu annabi guga ɗaya ta ruwan, fashariba, annabi ya sha. Bayan annabi ya sha, sauran ruwan da suka rage sun mamajja fiha, annabi ya kurkura bakin shi ya zuba cikin wannan gugar. Annabi ya sha, sauran ruwan da suka rage ya kurkura baki ya zuba.
Thumma afragnaha fi Zamzama, sa'annan sai muka zube su cikin ruwan Zamzam. Annabi ya ce ku zube su cikin rijiyar. An zube ne domin kasancewar ya kasance cikin rijiyar Zamzam akwai sauran kufan miyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wanda ya sha daga ruwan Zamzam ya sha daga kufan miyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka ku ga wannan ba karama albarka bace. Don haka malaman musulunci suka ce wa bi haza tu'lamu anna barakata riqihi sharif. Ta wannan ne ake sanin albarkan miyan Annabi, miyau masu daraja, qad halat ala barakati Zamzama, sun shiga sun garwayi sun haɗu da albarkar ruwan Zamzam. Ga albarkar ruwan aljanna, ga albarkar miyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasda da barakatin ala barakatin. Don haka ruwan suka ƙara albarka bisa albarka, wa lazzatan ala lazzatin, daɗi bisa daɗi, wa shifa'an ala shifa'in, haka ma magani bisa magani, wa nuran ala nurin, da haske bisa haske, wa tsuhuran ala tsuhurin. Wani babban malami mawallafin littafin Ila'us Sunan, a juzu'i na 10 na littafin shi, al-Imam Ahmad al-Uthmani at-Tahanawi, ya ce wannan yana cikin tausayin da Annabi ke yi ma al'ummar shi, ta yadda Annabi tausan da yake ma al'ummar da za su zo nan gaba ba za su ga Annabi ba, kuma gashi suna tsananin son Annabi, gashi suna son tsananin ganin Annabi. Don haka Annabi bai yarda ya haramta ma al'ummar da za su zo bayanai wani asali na jiki ne ba. Cikin tausayin Annabi ya zuba miyan shi a cikin wannan rijiyar domin al'umma su samu albarkar da ke cikin miyan Annabi. Wannan yana cikin rahama da tausayi da jinƙayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lil mu'minina ra'ufur rahim. Wanda kada ka ɗauki miyan Annabi a matsayin wasa, wallahi ba abin wasa ba ne. Hadisi ya zo muttafaqun alaihi, hadisi ne mai tsawo na sulhun Hudaybiya. Lokacin sulhun Hudaybiya kafirai sun aiko daga garin Makka mushrikai wanda zai zo a yi sulhun da shi. Ya zo, abin da ya ga nan idan shi ya ba shi mamaki, ya koma ma mutanen Makka ya ce wallahi na zauna wajen manyan sarakunan duniya, amma ban ga wanda mabiya na ke bin shi suna son shi kamar yadda mabiyan Muhammad ke son Muhammad ba. Ya ce ma tana kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nuhamatan illa waƙa fi kaffi rajulin. Annabi bai kako majina face ta fada bisa tafin wani, fadalaka biha wajhahu wa jildahu, ya shafa ma fuskar shi, ya shafa ma jikin shi majinan Annabi domin daraja da albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa iza tawadda'a, idan Annabi ma ya alwala, kadu yaktatiluna ala wudu'ihi, suna ma kusa ga su yaƙi su kashe juna wajen kokuwar kowa ya taɓi ruwan Annabi, ruwan da Annabi ya raga na alwala ya shafa ma jikin shi saboda samun daraja da albarka Annabi. La hawla wala quwwata illa billah. Ka duba littafin al-Isaba fi tamyiz sahaba na al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani a juz'i na 7 shafi na 531. Wata mata da ake kira Baraka al-Habashiyya, wadda 'yar aiki ce ta matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Ummu Habiba. Wannan matar gidan Ummu Habiba take aiki. Wani lokaci ta zo cikin tana share-share gida Annabi, sai ta ga wani akushi wanda na Annabi ke fitsari a lokacin dare. In gari ya waye sai a je bayan gari a zubar. Tana ɗauka ta duba ta ga fitsarin Annabi ne, fitsarin Annabi masu albarka, sai ta ɗauka ta kwankwaɗe ta shanye. Annabi ya ce wallahi ke ku ba za ki koma rashin lafiya ba. Don haka duk abin da yake na jikin Annabi mai daraja ne. Duk wani abu na Annabi wallahi mai daraja ne. Duk da aka yi far Annabi ka zaga ko ka ci mutunci ko kai ƙoƙarin na ƙasawa, wallahi ka yi da ka bar musulunci.
Ka duba littafi a Shifa na Alkadi Iyad, za ka tarar da wannan. Sa'an nan duk abin da annabi ya bari magani ne. Hadisi yana Bukhari da Muslim. Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo dubi na ban da lafiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala, sauran ruwan alwalan sai ya zuba mini. Yana zuba mini sai na miƙi, sai Jabir ya warke. Kun ga kingin ruwan alwalar annabi magani ne ko? Haka ma Ummu Salama ta aje wasu ƙwarorin gashin annabi. Idan an ce ga mara lafiya ko menene ciwon shi, za a jiƙa mishi gashin annabi sai a bashi ruwan da ya sha, wallahi zai waraka. Dubun dubatan mutane sun sha waɗannan ruwan sun waraka. Hadisi na Sahihul Bukhari, hadisi na 4328. Haka ma tsarf na hadisin yana a Sahihul Bukhari ɗin, hadisi na 196 da hadisi na 188. Sannan yana a Sahihu Muslim, hadisi na 2498. Hadisi ne na Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari. Wata rana lokacin gazwatu Ta'if, shekara ta 8 bayan hijira, wani balarabin ƙauye ya biyo annabi yana haɗin, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, biye ki da annabi, ka cika mini alƙawalina. Annabi na ce mishi, ko ni dakata, albishirinka. Yana faɗi, ni dai cika mini alƙawalina. Annabi na faɗin, albishirinka ne ce ma. Can dai balarabin ya ga annabi na ce mishi albishirinka. Ga mutumin ƙauye da wuta ko? Sai ce ka ya Muhammad, aksarta alayya min abshir, ni fa ka yawaita mini ce mini albishirinka, ni ba albishir na zo ba, ka cika mini alƙawalina. Sai Abu Musa al-Ash'ari da Bilal suka fuskanto annabi sallallahu alaihi wasallam kamar dai suna waɗanda sun yi fushi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku je ku nemo wani akushi. Aka nemo akushi, aka zuba ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan ruwan ya ɗibe su, ya wanke fuska a cikin waɗannan ruwan, ya wanke hannayen shi a cikin wannan ruwan, ya kurɓa waɗannan ruwan, sannan ya kurkura bakin shi ya zuba. Bayan ya zuba sai dibe su, Abu Musa al-Ash'ari da Bilalu mu'azzinu Rasulillah, ya ce ishraba minhu, ya ce ku sha daga waɗannan ruwan, wa afriga ala wujuhikuma, kuma ku zuba su akan fuskokinku, wa nuhurikuma, da kuma kirazanku. Annabi ya juya haka, ashe Ummu Salma tana jin su, ita kuma tana nan cikin irin yar sheman nan da ake yi, tana jin su. Fanadat huma Ummu Salama, sai Ummu Salama ta kira su min wara'i sitiri, tana cikin wannan sitiran fa, ta kira su ta ce, ya Aba Musa, ya Bilal, Abdula li ummikuma. Ta ce ku raba, ku raga ma uwarku ma fi ina ikuma, abin da ke cikin akushin nan naku ku raga mata. La haula wala quwwata illa billah. Ashe abin da annabi ya ci ya raga ko ya sha raga ba ƙarami ba ne ko? Zufa annabi fa, kartan zufan annabi ake inda ya kwanta ana magani da shi. To sai gashi annabi ya ga mu al'ummar musulmi da za mu zo baya, me zai raga muna cikin rahamar shi, cikin tausayin mu gare shi? To bari ya ɗibi miyan shi ya sa cikin ruwan Zamzam, domin in mun sha ya zan mun taɓa lasa miyan bakin annabi Muhammad. Cikin rahamar annabi, wa ma arsalnaka illa rahmatan.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wallahi wannan yana cikin jinƙan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ya zo daga Abdullahi bin Abbas, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma'u zamzama khairu ma'in ala wajhil ard. Ruwan Zamzam su ne mafi alkhairin ruwa a bisa doron ƙasa. Babu wasu ruwa masu daraja, babu wasu ruwa masu ƙima, babu wasu ruwa masu wata Daraja tamkar ruwan Zamzam. Fihi ta'amun min at-tu'mi wa shifa'un min as-suqmi. Ciki akwai abinci ga mai neman abinci, akwai magani ga mai neman magani. Duk maganin da kake so akwai shi cikin ruwan Zamzam. Sa'an nan ruwan Zamzam abinci ne, ta'amu tu'min, abinci ne. Imam al-Azraq ya zo da shi a cikin akhbaru Makka cewa lokacin tun gabanin aikuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka suna shayar da dawakinsu ruwan Zamzam. Idan an tashi su kuwa tsera, ba wanda yake tsere ma dawakinsu, saboda waɗannan dawakan suna shan ruwan Zamzam. Don haka mai shan ruwan Zamzam zai samu ƙarfi, zai samu ƙoshi, kuma zai samu lafiya kamar yadda za mu ji. Wannan hadisi yana a cikin Mu'jam al-Awsat na Imamu Tabarani, hadisi na 3912 da 8129. Yana cikin Mu'jam al-Kabir, hadisi na 11167. Sa'an yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 3322. Yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1056. Sa'an nan kwatankwacin shi ya zo daga Huzaifa bin al-Yaman. Ka duba littafin Musnadul Firdaus na Imamul, ka duba littafin Firdausil Akhbar. Akwai Musnadul Firdaus, akwai Firdausil Akhbar. To ka duba Firdausul Akhbar na Imamu Dailami, hadisi na 2745. Don haka babu ruwa masu daraja tamkarsu. Annabi kuma a wani guri ya kira su ruwa masu albarka. Sa'an nan hadisi ya zo daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Annabi ya ce ma'u zamzama lima shuribala, ruwan Zamzam magani ne ga duk buƙatar da aka sha su domin ta. Duk buƙatar da ke gare ka, ɗibi ruwan Zamzam ka sha. Yunwa kake ji, sha ruwan Zamzam ka ƙoshi. Ruwan Zamzam abinci ne. Rashin lafiya ce gare ka, sha ruwan Zamzam. Kasuwanci ne, sha ruwan Zamzam. Za mu yi bayani yanzu insha Allahu ta'ala. Wannan hadisi yana a al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 14892. Yana Sunanu Ibn Majah, hadisi na 362. Yana cikin Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi, hadisi na 9442 da 9960. Yana cikin Mu'jam al-Awsat na Imamu Tabarani, hadisi na 3815. Haka ma Ibnu Abi Shaiba ya zo da shi a littafin Al-Musannaf, hadisi na 14340. Sannan ka duba littafin Irwa'ul Ghalil fi takharij ahadisi Manaris Sabil, hadisi na 1123, da Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 883, da Sahihul Jami, hadisi na 5502. Hadisi ne ingantacce, duk da yake malamai sun yi ta maganganu game da inganci shi, amma hadisi ne ingantacce daga Abdullahi dan Mu'ammal, daga Abu Zubair Almaki. Shi kuma ya ce sami'tu Jabiran, ya zo da mi? Ya zo da ta hadisi. Don haka babu shakka ta dalisi. Sami'tu Jabiran, suka ce ai Abdullahi dan Mu'ammal ba suka ba ne. Sai aka samu ruwayar ta zo daga ɗaya daga cikin rijal na Bukhari da ake kira Ibrahim bin Tahman, ya mai mutaba'a, shi kuma daga Abu Zubair Almaki, shi kuma daga Jabir ɗan Abdullahi. Aka sake samun Hamzatu Zayyat, shi ma ya mai mutaba'a daga Abu Zubair Almaki, daga Jabir ɗan Abdullahi. Kai, Ibnu Hajarin ma littafi ya musamman kan hadisin ma'u zamzama lima shuribala, ya walwala dukkanin wani abu da ke cikin matsala ta raunana shi. Sannan ka duba littafin Talkhisul Khabir na Ibn Hajarin, a ciki ma ya yi maganganu game da inganci wannan hadisin. Don haka ruwa ne waɗanda suke magani. A wani hadisin wanda ke ƙarfafa wannan daga Abu Zarri al-Ghifari, Annabi ya ce zamzamu ta'amu tu'umin wa shifa'u suqumin. Abinci ne fa ga mai neman abinci, ga mai ci abinci ne. Sa'an nan shifa'u suqumin, magani ne na rashin lafiya.
Rashin lafiyar da duk ke gare ka, biɗi ruwan Zamzam. Muslim ya zo da wannan hadisi, hadisi mai tsawo a littafin shi na sahih, hadisi na 2773. Imam Ahmad a Al-Musnad, hadisi na 21,565. Imam Al-Baihaqi a Sunan Al-Kubra, hadisi na 9659. Abu Dawud At-Tayalisi, hadisi na 457. Yana a Al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba, hadisi na 14,335. Yana a Sahihul Jami, hadisi na 3572. Don haka magani ne. Ummul Mu'minina Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, ta kasance ita guzurin ruwan Zamzam take yi, domin wasu na ganin sai dai ka je Maka ka sha su. To ita guzuri take yi. Aka tambaye ta, ya Ummul Mu'minina, ya haka kuma? Ki tace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hamilu ma a Zamzama, manzon Allah yana ɗaukar ruwan Zamzam fil adawi wal qirab, ana sa su cikin tuluna da kuma cikin abin nan salkuna, ana ɗauko ma manzon Allah a zo mai da su har Madina. Wa kana yasubbu alal marda wa yasqihim, ya zamo yana zuba su ga marar lafiya kuma na shayar da su. Ciki yadda ake amfani da ruwan Zamzam, ana zuba ma marar lafiya, sa'annan kuma ana shayar da su. Sa'annan akwai addu'o'i waɗanda ake karantawa lokacin da ake shan waɗannan ruwan. Akwai abubuwa da ake yi lokacin da ake kula da su lokacin da ake shan wannan ruwan domin samun biyan buƙata. Imamu Tirmidhi ya zo da ɗarf na wannan hadisin, hadisi na 963 a Aljami'i nashi. Imamul Baihaqi a Shu'abul Iman, hadisi na 4129. Yana a Al-Musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani, ya zo da shi mursali, hadisi na 9127. Ka duba Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 883, da Sunan Al-Kubra na Baihaqi, juz'i na 5, shafi na 202. Hadisi ne tabbatacce. Don haka ana iya ɗauko su a cimma da su har garinku, a baka ka sha kuma ka samu magani. To sai aka samu 'yan bana bakwai suka ce a'a, ruwan Zamzam ba su magani. Malamai suka ce wallahi ƙaryanku. Waɗanda suka yi amfani da ruwan Zamzam suka samu magani, babu wani paracetamol ko wani chloroquine ko wani magani na bature wanda mutane suka sha shi a doron duniya suka samu waraka kamar yadda aka sha ruwan Zamzam. Shi paracetamol ɗin ma shekara nawa da ƙirƙirar paracetamol? Shekara nawa da ƙirƙirar diclofenac? Shekara nawa da ƙirƙirar Augmentin? Ko kuma shekara nawa da ƙirƙirar Septrin? Ko shekara nawa da ƙirƙirar Flagyl? To ruwan Zamzam ana sha ana magani da su sama ga shekara 5,000. Sa'annan ruwan nan na Zamzam musulmi sun sha su zamani bayan zamani, sun yi magani, ko maganin da babu kemis inda zai iya baka wannan magani, kuma an yi amfani da ruwan Zamzam an waraka. Marar lafiyan da aka ce ma ai bai warkewa, ya samu mutuwar sashen jiki, aka ce ai ba zai warke ba. Likita ya ce mishi yana ganin ma yanzu in ya ƙara wata ɗaya a duniya ya yi sa'a, saboda zuciyar shi yana da heart failure, bancin heart failure sa'annan kuma kidneys sun samu matsala, menene menene. Ya taka ya je ya ɗibi ruwan Zamzam, ya sha ruwan Zamzam bisa ƙa'idar shan ruwan Zamzam, sai gashi ya warke. Ya dawo yana ɗawafin ɗakin Ka'aba, yana tsere ma sauran mutane ma wajen ɗawafin. Da ya gamu da likitan, likita ya kama murzan ido haka, wa yake gani? Ya aka ya ce ruwan Zamzam na sha. Likita ya riƙe baki yana mamaki. Su kuma waɗannan waɗanne irin ruwa ne ake kira Zamzam masu magani irin haka? Don haka an sha ga rashin lafiyoyi, an sha ga buƙatoci daban-daban, kuma an samu waraka. Ga lokaci ya muna, in mun zo list ne za mu ɗauka na waɗanda suka sha suka waraka, da yanda suka sha suka waraka ɗin, da addu'o'in da suka yi lokacin da suka sha suka waraka.
Na muna guzuri har ga ismullahi al'azam nan ma sai ka ɗauka ka yi amfani da shi. Har guzuri na ga silsilatul ahadisi sahiha. To lokaci ya riga ya yi hali. Ga littattafai nan waɗanda zan fitan muna, zan ka samu albarkar da ke cikinsu. Yanda za ka roƙi Allah da ruwan Zamzam buƙatar ka ta biya. To amma ba matsala, lokaci ya riga ya hali. Sai ranar Asabar in Allah mai kowa mai komi ya kai mu, za mu ɗora daga inda muka kwana. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki abin da muka faɗi daidai ya ba mu ladashi, abin da muka faɗi bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna. Wannan bala'in da muke ciki ƙasarmu, muna roƙo Allah ya muna maganin shi. Allah ya muna maganin shi. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu arziki. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. In tamu ta zo ya sa mu cika da imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.